Dakata, wanda muke a nan Dakata a Kano, Nasarawa Local Government.
Sunan kamfani?
Sunan kamfani.
So sunan kamfani na inda nake yin sabulu, sunan kamfani na Sanko Soap Industry Limited, wanda yake Dakata, Kawaji, Nasarawa Local Government.
Yi kusa da bakin.
To wannan kamfani mai albarka mai suna Sanko Soap Nigeria Limited, za mu so mu ji tarihin, taƙaitaccen tarihin kafuwar shi, wato gwagwarmayar da aka sha, faɗi tashin da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi, ranka ya daɗe.
So gwagwarmaya gaskiya an sha ta, kuma zan ce har yanzu muna cikinta. Sakamakon da muna tun matsayin mun kai wajen matsayin shekara 20 da wani abu muna cikin wannan sana'a. Kuma sana'ar da muke yi da kamun Allah ya kawo mana ci gaba, mun fara wannan sana'ar da sabulun sola, shi ne sabulun garin sola. So da shi muka fara, sakamakon kuma Allah ya daɗa taimakon mu har muka kai wannan matsayi, muka zo muka buɗe kamfani, muka ringa yin sabulu na wanki.
Ranka ya daɗe, ko ya za ka kwatanta quality na production na kamfanin ku da in ka haɗa da sauran kamfanonuwa na masu yin sabulu?
To gaskiya alhamdulillah, a ɓangaren quality dai, kaman a nan Kano, a ƙananan small scale dai wanda suke sana'ar sabulu, so banda manya dai, a cikin dai quality irin namu dai, so ina tunanin banda Hausawa, banda fararen fata masu kamfani manya na sabulu, so gaskiya da wuya ka samu sabulu kuma mai quality irin namu.
Ko aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin kamfanin nan?
To kin ga dai aƙalla kin zo da idonki kin gani, so aƙalla iya 'yan mata da zawarawa da menene, aƙalla muna da guda 38 ko, sorry, 48, wanda wannan mata ne, 'yan mata ne, kuma 'yan jihar mu, kuma 'yan jihar tamu, kuma 'yan cikin local government ɗinmu. Dukansu gaba ɗaya, abin da muke alfahari da wannan sana'ar, dukansu gaba ɗaya babu ɗan wani wajen local government ma, dukansu 'yan local government ɗin Nasarawa ne. Ɗaya kenan. Kuma muna da maza, aƙalla mazan mu da muke da su muna da guda 70 da wajen huɗu, wanda iya maza ne wanda suke aiki. So inda muke gode wa Allah da ci gaban da muka samu akan wannan harkar kamfanin da muke yi. So gaskiya muna alfahari, ina jin daɗi. Kaman ni an haife ni a Dakata, a nan unguwar da muke. So sakamakon ina zama a kudu, ina yin harkokina, ina business ɗina, so na yi sha'awar bari in dawo in taimaki al'umma da yara da ƙannenmu da wa'ansu ma yayuna ne. Akwai wanda ma duk sun haife ni ma a cikin kamfanin. Amma duka dai don mu samu ci gaba, mu ga rayuwarsu ta yi kyau. So ya daɗa ba mu goyon baya, muka zo muka haɗa wannan kamfani. To kuma cikin ikon Allah, alhamdulillahi, a dai area nan dai wanda za ka ji an ce yau ga matasa sama da mutum 100, da mata da matasa sama da mutum 120 wanda suke aiki a ƙarƙashina. So ina alfahari da wannan kuma ina jin daɗi a matsayina ɗan unguwar Dakata wanda aka haife ni a Dakata.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, wannan kamfani yana ɗaukan ɗimbin ma'aikata a ƙarƙashinsa kuma a ƙarƙashin jagorancinka. Ya kake gani a ce gwamnati za ta shigo ta duba ire-iren ku da suke ɗaukan, suke rage mata nauyi ta fannin rage mata al'umma da ba su ayyukan yi, kana ganin abin zai fi haka?
Eh to gaskiya akwai abin da gwamnati za ta iya dubawa, kamar a irin ƙasa irin tamu ta Kano wanda Allah ya albarkace ta. So kaɗai wannan abun muna alfahari da shi, ba don kan komai ba ne, saboda kaman a nan unguwar tawa, in har gwamnati ta shiga ciki Gwamnati abin da muke nema ta shiga ciki a hakan da muke wannan aikin, muna haƙura da wani abu ne muna da iya rigimar wutan NEPA kaɗai ba za ta sa mutane su ringa yin aiki ba. Yanzu aƙalla ni yanda na faɗa miki, matasa da mata da muke da su duka ba 'yan ko'ina ba ne, 'yan Kano ne, 'yan Kano kuma 'yan cikin nan. Wani a kaman Dakata, Kawaji, Sabuwar Dakata, Dawakin Dakata, gefen 'Yan Kaba. So gwamnati in ta duba iya wannan sana'an nan da muke yi ta zama a cikin unguwoyi gaba ɗaya da suke cikin ƙasar Kano, baka samu wata unguwa wadda za ka ji an ce maka ba a harkar daba, ba a harkar warcen waya, ba a harkar ƙwace, ba irin 'yan mata masu son ransu wanda suke yawon banza. Sakamakon wannan aikin da muke yi wanda muke taimakon 'yan mata, muke taimakon zawarawa, muke taimakon al'umma. So gaskiya ina alfahari da wannan abu. So amma an ba an ce haƙƙin gwamnati ne. To amma gwamnati abu yana mata yawa. Dole ne wanda Allah ya ba shi dama akan yanayin yanda muke rayuwa, akan yanayin yanda duk unguwar da aka san akwai zaman lafiya ba a samun irin wannan matsalolin na harkar daba, na harkar satan waya, na harkar ƙwace, na harkar komai. So in har gwamnati ta duba ta gani unguwoyin Dakata da eriyan Dakata gaba ɗaya, har in an duba an gani, ya kamata gwamnati mu ta gudunmawar da za ta ba mu ta taimake mu akan harkar wutan NEPA. Domin in muka samu harkar wutan NEPA nan aka samu sauƙi, al'umman da za su samu aƙalla iya Dakata, iya Dakata, industry na Dakata, aƙalla iya rai ɗan adam wanda suke cin abinci a kamfaninnikan da suke cikin area nan, aƙalla za a samu sama da mutum 7,000 a cikinsu. Wanda duk 7,000 ɗin ko gwamnati za ta zo ta sa gate da safe daga Kawaji, daga 'Yan Kaba, daga wajen Brigade, daga wajen Independent Road, iya adadin al'umman da suke shigowa da matasa. Irin wani taimako da wannan unguwar tamu mai albarka ta yi wa gwamnati. So ya kamata gwamnati mu ta ba mu gudunmawa, ta taimake mu akan irin gudunmawar da wannan unguwa mai albarka take bayarwa. Shine abin da muke fata gwamnati ta duba akan wutan NEPA, saboda mun kai matsayin da yanzu akan rashin wutan nan akwai kamfaninnika da yawa wanda in an ce su yi aikin nan ba za su yi aiki ba. Yanzu wata ɗaya da ta shige baya ko kuma last month akwai zuwa yau, a kashi 5 akwai kamfaninnika sama da a kashi 5 yanzu kashi 3 ba sa iya aiki. To wannan babban ƙalubale ne wanda gwamnati ta tsaya ta yi nazari a kai. Wa'ansu sun riga sun rurrufe, akwai masu yin leda, akwai masu yin ƙanƙara, akwai masu yin robobi, akwai masu yin takalma, akwai masu masana'antu da yawa wanda a ƙasar Kano gaba ɗaya har Challawa ko ina ne ba inda ya kai Dakata Zion Small Scale wanda ta taimaki ƙasar Kano gaba ɗaya akan gudun fitilu da suke samu. So kaga kin ga tun da har za a samu irin wannan abun a cikin rayuwa, har za a samu irin wannan lokaci a cikin rayuwa, so ya kamata a ce gwamnati ta duba wannan ɓangaren, meye ma ɓangaren su, meye matsalar su, wannan matsala wannan unguwar tamu ta doke wa ta kare wa gwamnati. Yanzu in kika duba akwai unguwanni da yawa a cikin gari, zuwa Ƙofar Mata, zuwa Zage, zuwa ina ne, zuwa Sharaɗa, zuwa Ɗorayi, sai ki ga mutum ɗaya sai ka ga an sa labaran shi saboda shi ɗan daba ne, ya kasa ya hana mutane zaman lafiya. So amma nan fa, nan area nan, ledar fiya wata in ka wullar a nan area Dakata za a tsince ta, a kai ta, a wanke ta, a gyara ta kuma don a samu. So kaga irin wannan abun wanda suke irin wannan abun ya kamata gwamnati ta ba da gudunmawa a kai. Saboda sai in ba in kamfanukan nan yanzu sun rufe, kamfaninnika yanzu in sun rufe, yanda kaman kashi 5 kashi 3 sun rufe, saboda daga Legas ma ake kawo kayan da ake kawowa daga Legas ya fi na Kano sauƙi. Saboda azabar kuɗin wutan NEPA.
So kaga, so shikenan, a wata 2 an rufe wannan kamfanin. Yanzu muka shiga watan ruwa, August, muka shiga wani wata, kin ga shauran ma su ma za su ga kashi ɗaya za ta daɗa faɗuwa. So wa'annan matasan kuma da suke a harkoki, suke neman na abincinsu, da matan nan da suke yi wannan, yaya za a yi su shiga wannan, ina za su shiga wannan halin?
Ka tsayar da su.
So kaga mutum ya fito ala ruwa, bai san inda zai je ba, ya zauna a gida, kin ga zuciyarsa za ta iya za ta ta ayyana mai wani abu da zai je ya bi son ransa a rayuwa.
Za ta mutu, za ta yi ta ayyana mai abubuwan da
So don Allah muna roƙon gwamnatin Kano ta taimake mu, duk da dai gwamnan dai gaskiya ba mu taɓa samun gwamna mai adalci irinsa ba, wanda matasa, tsofaffi, wanda ko kai waye in dai ɗan kishin Kano ne kai, tabbas wannan gwamnan sai dai ka ce mai Ubangiji Allah ya mai albarka, kuma Ubangiji Allah ya daɗa bashi ikon ɗorawa a kai. Duk da dai yana ƙoƙari ya yi magana a kan wutar, kuma yana ƙoƙari tasa. Don Allah muna roƙon gwamnati ta taimake mu akan wannan matasan da suke eriyan Dakata, ta duba, ta daɗa shiga, ta daɗa ba da ƙarfi akan wutan NEPA, saboda rashin tsadar wutan NEPA nan mutane sun rufe. In ka yi sana'a, maimakon wani kuɗin su, wani ya karye, wani babu kuɗin kenan, duk halin da ake ciki kenan. So muna roƙon gwamnati ta ƙasa da gwamnatin tarayya da gwamnatin Kano, tunda gaskiya gwamnan nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, saboda ya yi ƙoƙari. Ba mu taɓa samun wani gwamna mai tausayi a ƙasar Kano, mai tausayi mara girman kai, wallahi irin Gwamna Abba. So don haka muna daɗa miƙa kukanmu ga wannan gwamnati ta taimake mu, ta dube mu, domin eriyar Dakata ɗin nan a duk Kano, wallahi duk Kano ina faɗa miki, ba inda za ki samu small scale wanda masu tausayi, wanda 'yan bola suna ciki, 'yan tsince-tsince suna ciki, wa'ansu masu laifi ne sun daina laifin nan saboda wannan harkar da suka samu, wa'ansu 'yan daba na wani waje ne sun dawo, wa'ansu daga Dawanau suke zuwa, wa'ansu daga ɗan wajen ƙauyen Ɗanbatta suke zuwa, wa'ansu daga ƙauyen Gezawa, wa'ansu daga Rano, duka akwai. Babu inda za ki je a gefen Kano ba ki samu wanda ba shi da waje a Dakata ba saboda wajen small scale. Saboda ne za ka samu sama da iya masana'anta ƙanana, aƙalla za ka samu, baka ƙirga ba, ka samu mutum dubu, masana'anta kamar 5,000 a ciki. To kin ga wannan abun ya kamata gwamnati ta taimake mu ta duba. Amma in muka duba ɓangaren Challawa, Challawa za ka iya ƙirga da Challawa da Sharaɗa, waje ne girma za ka duba. Nan kuma saboda a gwamnati a rage wa gwamnati raɗaɗi, ko kuma gwamnati ta taimake mu, ko kuma masu kare mutuncin kai, wani ma ɗan fila zai samu. In ya samu ɗan filarsa ya sa ɗan injin narka ledarsa, shi kaɗai ya ishe shi. Eh, zai ki ga haya zai nema wajen, ya nema gaba ɗaya fila bai fi ƙafa 20 ba.
ba su
Yauwa, bai fi ƙafa 20 ba zai sa ya sa. To irin wa'annan masu irin wannan, shi kaɗai yana da mutum 10, ko yana da mutum 20, ko yana da mutum 15. To yau in ya kai ya rufe, wa'annan matasan da 'yan matan nan ina za su je?
Ina za su?
Kuma me ya kawo rufe wasu? Tsadar kuɗin wutan NEPA. Yanzu wata 6 da ta shige baya, za ka ga ana kawo bil ɗin da wani ana kawo mai bai fi 500,000 ba, 400,000. Yanzu akwai wanda yake ba da 500,000 ɗin nan a wannan wata, a watannin baya, wata 4 ko wata 5 da suka shige baya, shi a yanzu abin da ake kawo mai ya kai naira miliyan 10
Aman.
per month. Ina zai sa kansa? Ba dole ya rufe ba, ko kuma kuɗi su karye mai? So dole gwamnati, muna roƙon gwamnatin Kano tana yin iya ƙoƙari kuma tana kyautata wa mutane, kuma muna mata fatan alheri. So muna roƙon gwamnati ta daɗa taimakawa, gwamnan Kano ya daɗa taimakawa, ya juyo ɓangaren Dakata small scale a taimake mu, saboda yanayin tausayawa al'ummar da ake, tunda shi mai tausayi ne. Saboda yau mutane kashi ɗaya da rabin da suka rage suna aiki a small scale ɗin Dakata, in har kashi ɗaya suka daɗa ƙarewa, kin ga kashi huɗu da rabi sun ƙare. To wallahi ariyar Nasarawa, Kano, wallahi da matsala, ba za a samu, ba za a iya controlling ɗin mutane ba da matasa ba.
So muna yi wa gwamnatin Kano fatan alheri. Ubangiji ya daɗa jagora, Ubangiji Allah ya daɗa albarkacin gwamnatin Kano. Shine kukan da muka kawo wa mai girma gwamna na jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf.
To ranka ya daɗe, za mu albarka ga masu kallo da sauraro.
So gaskiya sabulunmu na ɗaya Sanko Soap yana da quality da akwai kuma sauƙi. Domin duk inda sauƙi yake a dai cikin sabulu a dai ƙuryar Kano, babu wani sabulu da ya kai namu sauƙi. A kuma kamar a ce miki akwai lamba ɗaya, akwai lamba biyu. So kamfanin Turawa da suke Kano, in kika shige su Aspira, Mamuda, Shamataka, White Gold, duka ba su fi kamfani guda biyar ba. So a cikin kamfani guda biyar ɗin nan, in kika ware su, so za a iya sa mu a na shida, wanda yaro dai a ce yau baƙin fata ne ko kuma ɗan Kano yake da wannan wajen sabulun ko yake da irin wannan mashinan da nake da su, gaskiya babu.
Za a iya sa ku a lamba.
Babu. So don haka sabulun mu sabulu ne wanda kaɗan za ka yi amfani da shi ya biya maka buƙatarka. Kuma yana da sauƙin da sauƙin shi ma zan ce ya shige ma misali a cikin yadda muke ba wa mutane sari.
To ranka ya daɗe, iya Kano kuke mu'amala da kwastomomi ko kuma kuna dealing da kwastomomi outside Kano ko Najeriya?
To gaskiya kaman sabulun mu ba wai iya Kano ba ne. Duk state ɗin da yake Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Niger, Nasarawa, Yobe, Bauchi, Maiduguri, Yola, Taraba. So duk wannan da wuya ka je ba ka samu irin sabulun.
A taƙaice dai kuna dealing da kwastomomi duka gida Najeriya. To kuna fita da shi outside Nigeria kamar Nijar, Kamaru da Chad?
Yauwa kuma gaskiya muna fita da shi tunda muna ɗauka muna kaiwa Nijar. Ana fita da shi zuwa Nijar sosai, ana fita da shi zuwa Nijar. Gaskiya a dai maƙociyar ƙasarmu dai gaskiya Nijar muka fi amfani da shi. Mun fi amfani da shi a cikin maƙociyar ƙasarmu, ita ce Nijar, wanda tabbas suna yawan siyan kayan muna yi.
Mu'amala da ku. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji full address ɗinku da lambar waya ga mai sha'awar mu'amala da ku.
To mu dai muna Dakata Kawaji, daidai bayan Hassan Estate. Sunan street ɗin layin mu Alhaji Abdulaziz Ɗan Lagos Street, number 3, Dakata Kawaji.
Lambar waya.
Lambar wayar mu da muke ta kwastoman mu wanda suke amfani ita ce 090 66 66 606. Ita ce lambar wayar mu wanda kamfani yake amfani da ita.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kawo ƙarshe da ciyaman na kamfanin Sanko Soap Nigeria Limited, wato Ambassador Injiniya Abdulaziz Muhammad Abba, ciyaman na kamfanin. Ranka ya daɗe, wassalam. Mun gode.
To ina muku fatan alheri, Allah saka da alheri da kuka ziyarce mu. Muna muku fatan alheri kuma muna farin ciki da zuwan ku. Na gode. Sunana Abdulaziz Muhammad Abba, wanda ake kira Abdulaziz Ɗan Lagos, yake Dakata Nasarawa Local Government.
Mun gode.